ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na 28 ga watan Jimadal Akhira, 27 kenan ga Jimadal Akhira, miladi abin hijira kenan shekara 1446 daga Makka zuwa Madina. Zai zama 28 ga watan Disamba, miladiya shekara 2024. Muke gabatar da wannan muhadara a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair, wanda yake Alaba Rago, Abuja, a Iba Local Government. Kuma insha Allah muna cikin littafin Lu'lu wal Marjan fi Mattafaqa Alaihi Shaykhan na babban mawallafin nan Abdulbaki hafizahullah. Wanda shine darasi na 38 ko da tara insha Allah. Da haka za mu tashi shafi na 72, 72, Kitabus Sala. Wannan shine karatunmu, wanda shine babe na huɗu, littafi na huɗu, kuma hadisin da za mu karanta hadisi na 213. Malai ce: Kitabu Sala, littafin sallah, babu bad'ul adhan, babin da ke magana akan yadda aka ƙirƙiri, yadda aka fara kiran sallah. Shi al'adhan daga al'adhnu ne, al'adhan, al'idhan, wato sanarwa. Akan ce adhanu, akan ce nida. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a wa idza a'adhana mu'adhdhinun bainahum, fa'adhana mu'adhdhinun bainahum. Dan haka al'adhan dai ana nufin cewa sanarwa, ilam, kira, wato yi kuwa a gaya wa mutane yanda ake sanar da yadda lokacin sallah yayi. Za mu karanta hadisai da suka yi bayani akan yadda aka faƙaƙi kiran sallah da farkonsa. Tarihi ya nuna kiran sallah ya samo asali ta hanyoyi da dama, kamar da bayani zai zo nan gaba insha Allah. Hadithin Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, Abdullahi dan Umar ce: kana yaqulu kana almuslimuna hina qadimul madinata yajtami'una fayuhayyuna lis-salati laysa yunadi laha, فتكلموا يوما في ذلك، فقال بعضهم: اتخذوا ناقوسا مثل ناقوس النصارى، وقال بعضهم: بل بوقا مثل قرن اليهود. فقال عمر: أو أولا، أي أول يتبعون يسمعون الرجال ينادي بالصلاة. فقال رسول الله: يا بلال، قم فنادي بالصلاة. Wannan shine hadisin farko daga cikin bayanin littafin sallah, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Yace: kana nasu yaquluna, mutane sun kasance suna cewa, kana almuslimuna hina qadimul madinata, mutane sun kasance lokacin da suka je garin Madina, yajtami'una, suna haɗuwa guri ɗaya, fayatahayyuna lis-salati ko lis-salat, suna kirdado, suna bin lokuta na sallah. Babu kiran sallah, ba a san lokaci ba, amma dai fayatahayyanuna, suna kirdadan yanzu ne lokacin sallah yayi. Sai wannan ya zo daga unguwarsa, wannan daga shagon shi, wannan daga wajen masana'antarsa, cewa za a je a samu su a yi sallah a na jam'i, amma dai ba a san yadda za a yi ba, a san lokaci ya yi. Ko da an san cewa lokacin inuwa kaza ake sallah, amma dai ba a san ya za a yi a kirawo mutane cewa lokacin sallah yayi ba.
To sai aka riƙa shawarwari, yanzu ya za a yi, yanzu ya za a yi. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin mutane suka ce yanda za mu yi shine shawara ta, in ji waɗansu cin ba'adi suka ce abinda za a yi, ittakhadhu naqusan mithla naqusil yasara, mu yi amfani da naqus, shine dundufa ko ganga, ko kuma aka ce ƙaraurawa, irin yadda nasarawa suke yi. Idan aka buga karam karam, to sai a gane cewa lokacin sallah yayi. Wannan shine zaman da aka yi, mitin ɗin da aka yi, ta yadda za a gane yaushe ne ya kamata a gane sallah ta yi. Shawaran farko ita ce wannan, a yi amfani da dundufa, ganga ko kuma ƙaraurawa irin ta nasarawa. Wa kana ba'duhum, wasu kuma suka ce a'a, bal mu yi amfani da bukan mithla qarnil yahud. Buk da alqarni nafsu shay, wato ƙaho irin ƙahon nasarawa, Yahudawa. A madadin mu yi koyi da nasarawa mu sa ƙararrawa ko ganga, to gara mu riƙa hura ƙaho irin yadda Yahudawa suke yi. Wannan duk shawara ne ake yi. Faƙala Umaru, sai na Umaru ce a'a, abinda za a yi ga don tunda shawara ake badawa, awala tab'athuna rajulan yunadi bis salati, ba za ku samu wani mutum ba mana ya kira sallah, a samu wani mutum ya kira sallah. To idan za a ce wani ya kira sallah, yaya za a ce ya kira sallah din? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce ya Bilalu, ya kai Bilal, qum fanadi ay fanudiya bis salat, tashi ka kirawo sallah. Wannan abin da wannan ruwaya ta zo kenan. Amma ruwaya na hadisin Abdullah dan Umar wanda ya tabbata, bayan an tashi mitin din yaya za a yi, wasu sun ce a sa ƙaho, wasu sun ce a sa ganga. To sai Abdullahi ibn Zaid ibn Rabbihi ibn Abd Rabbihi sai ya je ya kwanta, sai ya mafarkin wani mutum ya yi ɗawafi da shi, ya karanta mai kiran sallah. Da gari ya waye sai ya gaya manzo Allah cewa jiya bayan an tashi na yi mafarki wani mutum ya zo ya koya min kiran sallah, yana ɗawafi da ni. Sai manzo Allah ya ce yaya lafazan yake, karanta mu ji. To sai ya faɗi yadda ya ji yadda ake kiran sallah ɗin, amma shi baya da murya mai ƙarfin da za a ji waɗansu wurare. Sai manzo Allah ya ce da shi alqilil Bilal, ka gaya wa Bilal don ya fi ka murya mai ƙarfi, je ka karantar da Bilal yadda ka ji a mafarkin. Domin sai da manzo Allah ya ji yadda ya ji. Saboda haka sai da wannan ne waɗansu, musamman ahalin rabita, ahalin shi'a da sauran masu ƙoƙarin wa addini zagon ƙasa, sai aka ce to ashe ma kiran sallan ma a mafarki aka ji. To sun kasa fahimtar mafarki. Ai mafarki mafi yawancinsa gaskiya ne, kuma ba mafarkin annabawa, mafarkin annabawa dukansu gaskiya ne, amma akwai mafarki na waliyan Allah, musulmai gama gari suna mafarki kuma ya tabbata. Saboda haka wannan abu ne wanda aka kasa gane shi a musulunci ko aka jahilci abin. Haka don an ce an yi mafarki an sanar da wani, tunda annabin yana nan aka yi, kuma ya ce eh abin haka yake. Kuma ƙa'ida ta ilimin hadisi shine abin da aka faɗa gaban annabi bai musu ba, ko aka ce bai ce a'a ba, to daga nan ya zama hadisi. Da ya ce jiya bayan mun tashi, shi Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi ya gaya wa annabi wannan magana, ya ce karanta mun inji, sai ya karanta masa lafazin kiran sallah. Ya ce eh to alqi Bilal, ka gaya wa Bilal domin shine ya fi ka sauti mai ƙarfi. To shine sai da gari ya waye, Bilal din lokaci ɗaya aka karantar da shi sai iya kiran sallah. To kaga nan ba a faɗi da wancan ruwaya ta zo ba. Nan abin da ruwaya ta zo, Abdullahi da Umar ya ce awala tab'athuna rajulan yunadi bis salat, ba za ku tada wani bai kira sallah? To ya za a ce kira sallah, ya ce sallah ko as-salat ko ya zai faɗa? To wannan aka tashi gari, kafin gari ya waye sai shi Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi ya wannan mafarki, ya gaya wa annabi, sai ya gaya wa cewa je ka gaya wa Bilal. To bayan ya je ya gaya wa Bilal, Bilal ya iya ne, sai aka ce Bilal tashi ka kira sallah. Wannan hadisi kuma a karjahu al-Bukhari, kitabul adhan, babu bada'ul adhan, yadda aka fara kiran sallah. Kuma kusan wani abun nan, shi kiran sallah yana da falala ƙwarai da gaske.
Kuma hadisai sun yawaita akan falalan kiran sallah. Kuma yanda hadisai suka yawaita akan falalan ladani, ba su yawaita akan falalan limami ba. Shi yasa ma ladan ba a biyan sa wata. Haramun ne ladan ya karɓi kuɗin wata, sai dai abin da aka ga dama aka bashi, ba sai a wata ba, ko ba da nufin wannan ba. Dan me yasa? Ranar kiyama ya fi kowa shi ake gani. Kuma duk wani tsuntsu da wani dabba da aljani ko mutum, duk wanda ya ji zai ba da shaida a gaban Allah, eh, mun shaida wannan mutum masallaci ne, balbare ma shi ke kiran mu kiran sallah. Sai a ce to a bisa wannan shaida ta mutane da shaidan aljanu da mala'iku da kifaye da tsuntsaye da hakukuwa duka, a bisa wannan shaida ka tashi kowa ya ganka. Duk inda kake a filin kiyama kana ganin ladani. Shi yasa ba ƙaramin falala ba ne wannan. A cikin al'ada na mutane ake ganin cewa ba a kiran sallah, duk wanda ke kiran sallah zai tsaya ci. Duk da yake wannan wasa tsakanin bare bari da Fulani. Sai ma ya fara. Kuma gaskiya wato abin ba haka yake ba. Abin da yasa mutane suna harka ta addini, kowa sai ya dage. Kun ga kiran sallah ana buƙatar kullum mutum yana masallaci. To kuma sai a ga cewa wanda bai da aiki ne zai zauna masallaci. Wancan yana yanzu aka gama drama da kuna ji yanzu a gaban ku, wanda ce ni zan bar aiki na ne, ni zan bar aiki na ne. Tuna abu ne wanda yake sai ka sai da ranka. Shi Alhaji ya ce ba zai bar aikin sa tunda yana ce yana sai da kayayyaki. Shi ma wannan tele ne zai bar aikin sa ne? Ba wanda zai bar aikin sa. Ko wannan ba mai kiran sallah ba ne ba. To yanzu idan kiran sallah ya zama cewa ladan, shi yasa ladan da muke ta haƙuri da shi, Allah ya ƙara mai lafiya. Da muke ta haƙuri da shi a ta buga dai har a samu. To ba kowa zai bari ba, musamman ma kiran sallah asuba. Ya zo ya zuba ruwa ya kira sallah, yana jiran kowa ya zo. Tunda in an kira sallah sai an ba da mintoci, kai sai ka gama kasuwanka ka sa riba aljihu, in ka ga dama bayan ka uku karo. Wani ma sai an gama ya zo an gama sallan, shi kuma shi ya kira sallan. Shi yasa ba ƙaramin falala ba ne wannan. Kuma manzo Allah ya ce ranar kiyama ya fi kowa tsawon wuya, wato kowa shi yake gani. Domin mala'iku za su ba da shaida, aljanu ma haka. To yawan su ba wannan kaɗai ba, duk wani aiki na addini yana buƙatar a ba da lokaci. Wannan dama ta samu mai bayani akan kwamiti. Duk inda aka ce a sami an kira ka ka ba da shawara addini ya ci gaba, wallahi an zaɓe Allah ne ya zaɓe ka. Ni na tabbatar da cewa duk wanda ya shiga kwamiti, ya riko majalisar ɗinkin duniya fa, ai majalisa ta ƙasa da ta jiha, ƙuri'a ake yi fa kamin ka zama ɗan majalisa ba. Ba fa zaman kirki ake wurin ba, ba zaman Allah ba ne ba, zama ne kawai na rashin mutunci. Wani ma bai zuwa sai an yi budget. Majalisa ce fa ta ƙasa ko ta jiha, sai ka yi ƙuri'a kamin ka shiga. Wannan ko majalisa ta Allah ce, ko dala ba za ka ba da ba. Ka zo ka zauna, to ya za addini ci gaba? Eh, yana da addini ci gaba, a kirawa ne, a kirawa ne, komai mala'iku na rubuta. Don haka Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk wani mutum da za a yi wani tattauna za a kowace majalisa ce, babu alkhairi sai dai gyaran addini ne ko islahi. To masallaci yaya addini zai ci gaba? Shi yasa yanzu in kun duba gaba ɗaya kwamiti, in an ce za a yi za mutum uku za a gani. Da wannan kwamitin muna da ya kai mutum 40, yanzu mutum uku za a gani. Kai ba wannan karamar ba, ta ita saman ma ta Izala ta jiha ta nan local government muna da wajen mutum 76, yanzu mutum uku ne kaɗai kwamiti. Wasu sun mutu, wasu ba su da lafiya, wasu kaza, wasu kuma sun fushi sun daina zuwa. Aikin Allah haka yake ba. Tsakanin kan Allah ka taɓa ganin wanda fushi ban majalisar tarayya? Sai dai a kore shi, yana nan a makale ana zagin shi yana komawa. In an kore shi kuma ya sa ƙara, me yasa aka kore shi? Me yasa yake haka? To saboda aka yi bajet suna da miliyan kaza, yana da biliyan kaza, yana da kaza, wanne yake dubawa? Saboda haka shi kiran sallah dole ne sai an samu wanda zai sadaukar da rayuwarsa. Kun ga masallacin Annabi akwai masallaci abin nan masu kiran sallah guda biyu, Bilal da kuma Abdullahi ibn Abdul Maktum, su biyun nan kawai. Amma mu yanzu da wanda ya gara mata in wani bai zama wani ya zo, a to wani za ka tsaye da shi kiran sallah? Ya zai bar lokacinsa? Shi kiran sallah inda an samu ne wani mutum wanda ke da jari, yake da incomes ɗin da ake ba shi kuɗi kullum suna zuwa, shi kamata ya zama ladani.
Bai da matsala, kullum zai kira sallah, yana zaune yana kiran sallah, kuɗi suna shigowa. Amma da kai kana nan an ce ka kai kaya a nan, ana jiran ka a can, can ana kiran ka, yaushe za ka bar wajen aikin ka zo kana kiran sallah? To da wanda suka ce wai duk wanda ke kiran sallah bai da aikin yi ne, to kuma kaga aibin ba haka yake ba. Allah ya samu dace. Dan haka shi Bilal, manzon Allah ya ce a sanar da shi yadda za a kira sallah, domin ya fi kowa murya. Kuma tun da ya fara kiran sallah har ya bar duniya, ba a taɓa samun lokacin da bai kira sallah ba. Tun da aka naɗa shi ladan har barin duniya, babu tarihin da ya ce bai zo azhar ba, ko bai zo la'asar ba, ko asuba ba. Kuma ɗan kasuwa ne, shi ma na kasuwanci, amma yana kirdadan lokaci. Da lokacin sallah zai aje ko mai zai rufe shi. Ba kamar Abu Hurairah ba, shi kuma Abu Hurairah ko kasuwan bai bi, shi kuma hidimar hadisin Annabi yake yi. Haka suka tafi wa. Wani shi kuma ba wannan yake ba, yana hidimar sa turare a masallaci, aikin sa kenan. Turare kawai yake riƙa sa a masallaci. Waɗannan suna wanda Allah ta'ala ce rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Amma nahnu, idan mu ce Allah dai ji kanmu kawai. Babu al'amru bi shaf'il adhani wa itaril iqamati. Baban da ke maganar shaf'ul adhan, wato ayi kiran sallah biyu biyu, biyu biyu. Idan mai kiran sallah zai kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, kaga shafa'i kenan. Amma iqama, Allahu akbar, Allahu akbar. In an ga dama Allahu akbar, sai a tada iqama. Ayi wutiri wajen kiran sallah, ayi iqama, wato ayi shafa'i wajen kiran sallah, ayi wutiri wajen iqama. Shafa'i shine bayan an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai kuma a sake ɗaga murya kuma. To amma iqama su da ake yi. Wannan shine za mu karanta wannan babin. Hadithu Anas qala zakarun nara wan naqus. Sun ambaci maganar a kunna wuta ko kuma a sa ƙaraurawa a madadin kiran sallah. Ya kamata a kunna wuta yadda masu bautar wuta suke yi. Idan an ga wuta ta kama, an san cewa lokacin sallah yayi, ko kuma a sa ƙaraurawa, an gane cewa lokacin sallah yayi. Fa zakaru Yahuda wan nasara, sai aka ambaci addinin Yahudawa da Nasarawa a wajen kiran sallah. Fa umira Bilalan, sai aka umarci Bilal an yashfa al-adhana, ya shafa'i wajen kiran sallah, wa an yutara al-iqamata, amma idan ya zo iqama ya wutri, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba za ka ce Allahu akbar a don wani kiran sallah da jin an yi kiran sallan, kai mai saurare bai kamata ka bi shi ba, don ba kiran sallah ba. Allahu akbar, Allahu bale ne hayya ala. To in ka ce za ka biya, za ka yi har wani bana a munafici haka. Ya za ka yi da irin wannan kiran sallah? Wani kiran sallah idan ka ji ba ruwanka da shi, don ba kiran sallah yake ba, kada ba ka bi shi. In yayi daidai ka yi. To idan aka ce irin yanda ya faɗa haka za ka yi, dole sai ka irin wannan kai ma. Kai kuma ka iya kiran sallah, ka san da ake yi, kaga ba za ka bi shi ba. To don haka a taƙaice yana daga cikin ƙa'ida ne a ce ladani ya kira sallah. Sheikh Abdullahi ibn Fodi, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafin da ya kama ganin a bisa kiran sallah, ya kama ganin malamai kusan kashi uku. Ya ce malamai sun zurfafa cewa wani na iya hawan ladani, yana hawan mambarin kiran sallah yana musulmi, ya sauka yana kafiri. Ya ce domin idan an fassara abin da yake faɗa, haka abin yake. Ya ce a shahadu, kaga tambaya yake yi, a shahadu an la ilaha illallah, ko kun shaida wai Allah kaɗai ake bauta, ko kuma illallah, wato ba a bauta sai babu, domin illallah babu babu ne kawai, shine illallah. Shahadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bauta, babu babu. Hayya ala sala, ku zo sauri mu je wuta. Domin as-sala bis-sin as-sa'ir kenan, amma bis-sadu as-salat. Allahu akbar shine annaqut din kenan, Allah mai babban ganga. Kaga idan ka ce ashhadu anna Muhammada Rasulullah, wani wace Rasulullah, wani Rasulillah, haka ne. To ba zai yi ba ne, dole sai ka je an zauna an karantar da kai abin da manzo Allah ya gaya wannan Abdullahi bin Zaid bin Rabbihi, je ka karanta wa Bilal iya yadda ake yi. Sai da aka tabbata ya yi kiran sallah sannan aka ba shi umarni. So da haka ya kamata ladanai akwai aiki a wajensu, ya kamata ana dan faɗakar da su wasu abubuwa. Allah samu dace. Wannan hadisi da muka karanta yanzu da aka ce Bilal bayan an ba da shawara a kunna wuta ko kuma a sa ƙaraurawa. Wa alaikum salam.
Wanda za a faɗakar ɗin zuwa za a same su a faɗakar.
Zaunar da su za a karanta da su. A'a, ko sun zo da suka yi, in ma sun zo, in ma ka same su, ai ka kyauta. To ne mutumin da ya bar aikin sai yana karanta, yana abin da ba sai a koya masa ba. Ko da ka kamar yanzu kai aiki ya same ka, sai ka riƙa samun lada mu kana dan karantar da shi.
Ƙarshen karatu kowa yanzu ya zauna ya saurara makariya.
Eh, duk da haka dai kana dan gaya masa yana bi. Eh, wanda bai sani ba ne nake sai a gaya masa, sai a ce ga yadda ake yi. Saboda haka idan mutum zai yi kiran sallah ga yanda ya kamata, ana rubuta ana bashi. Tunda mun zo babu yanzu, ya kamata a ce ladanan mu su yi course din yadda ake kiran sallah. Da Okasha ba nan ne da sai mu ce, da yana nan sai mu ce to an bashi aiki ga ladan din mu. Dama shi wancan shine chief ladan, shi kuma shine mataimakin sa. Babu laifi dan mataimaki ya karantar da chief ko insha Allah. Da haka a taƙaice, irin kiran sallan da ake na gargajiya, sai ga mutum yana kiran sallah wanda shi kashe bai san me yake faɗa ba, kuma kai idan ka ji bai kamata ka maimaita ba. Saboda haka wannan an umarci Bilal ya kira sallah yadda ya kamata, yadda aka koyar da shi. Wannan hadisi a karanta Bukhari, kitabul adhan, babu bada'ul azan, babul qawl mithla qawl al mu'adhdhin liman sami'ahu thumma yusalli ala an-nabi thumma yas'alu lahu al-wasilata. Babin da ke maganan alqawlu mithla qawlul mu'adhdhin, faɗa irin faɗar mai kiran sallah, irin abin da ladan ya faɗa shi za ka faɗa, amma liman sami'ahu, ga wanda ya ji ladan, summa yusalli ala nabi, sannan ka yi annabi salati, summa yas'alu lahu alwasila, sannan ka roƙan masa wani gida. Alwasila wani babban accommodation ne, manzon Allah kaɗai ke da shi. Ko ka roƙan masa ko baka roƙan masa ba, dama nashi ne, amma ya ce ka roƙan masa kai ma ka samu wani kaso daga ciki. Hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah ya ce, idza sami'tumul nidaa, in kun ji kiran sallah, kaga an-nida, al-adhan, nafsu shay, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi irin abin da ladan yake faɗa. Duk abin da ladan ya faɗa sai ka faɗa, amma banda hayya ala sala da hayya ala fala, wannan ruwayan bai kawo ba, amma ya shi a jumlace, duk abin da ladan ya faɗa ka faɗa, amma idan ya faɗa daidai. Idan ya ce Allahu akbar, wanda suka ƙyale shi. A ba to ai ba faɗa daidai ba, sai ba kiran sallah yake ba. Eh, ba kiran sallah yake ba. Saboda kai kawai kai shiru ka tikca subhanallah ko astaghfirullah, astaghfirullah, ka ta astaghfirullah, domin shi ba daidai yake faɗa ba. La ilaha illallah, babu abin bauta sai babu, sai ka ce subhanallah, subhanallah. Eh, kaman wani ladani da ya zo wani lokacin Imam Malik ne ya zo yana alqunut, Allahumma dammirna, ya ce Allahumma la bi lisani, Allah la bi lisani, Allah ba da Allah la bi qalbi, ayi amfani da zuciyarsa ba harshensa ba. Eh, shi zuciyarsa ga abin da yake nufi, amma kada a kama mana harshensa, don haka kama da abin da yake faɗa, Allah sai ka dammara mu. Eh, ayi amfani da zuciyarsa, Allahumma dammirna, Allah ka dammara mu. Kaga idan aka ce amin shikenan komai sai ya lalace. Sai ce ya Allah kada ka yi amfani da abin da ya faɗa da zuciyarsa, abin da yake nufi Allah halakar da Yahudawa. To kaga irin wannan zaka faɗa ladanin da kai jana faɗa wannan illan ladin nan. Saboda haka idan mutum ya zo yana faɗa ne, to sai ya zama yana da kwas ɗin abin da zai yi. Kuma ku san wani abu, yan musulmi, duk komai a duniya ana koyon sa, a tabbatar da sai an iya za a yi, amma banda addini. Sallah haka muke, azumi haka muke, kai hatta da auratayya. Za a ga wani ya haifi yaya 10 amma bai san yadda ake wankan janaba ba, wani ma har da jikoki. To amma sai a ga cewa mutum ba zai aikin likita ba, ba zai aikin gwamnati ba, dole sai ya je ya karanta, saboda su sun ba da kariya. To waye zai je ka tsage mai ciki ba kai karatu ba? Ba zai yi ba. Ko waye zai je aka yi bakin boda ce kai ne controller din custom mai kula da hanya, ko kai ne DC kaza, ko kai ne inspector kaza, ko kai ne CP kaza a wuri kaza, baka karanci tsaro ba.
Yanzu yana ce Najeriya gashi nan ba wani tsaro da aka ce ai ba ɓangaren sa ba ne. Haka ake ta faɗa fa. An ce ai ba ɓangaren sa ba ne, ai sai to ai siyasa ne, ai shi yana masu ban shawara ne. Dole zai nemi manema masana aikin, yaya zan yi, yaya zan yi. Amma duk da haka yi wannan ganganci ne. To shi yasa muka koma baya a gwamnatance, addinance. Ko a gwamnatance ma za a ga wanda ya karanci ɓangaren tsaro sai a bashi ɓangaren ruwa, ɓangaren ruwa a bashi ɓangaren wuta, ɓangaren lafiya a kai shi ɓangaren dabbobi. Sai je kawai a ta turanci ana rubuce-rubucen banza ba a sanar da ake. To addinin na addini ya fi haɗari, domin kai kai zai cutar shi ko wancan ma. Da haka malamai suka ce duk wanda malamin da ya ba da maki ɗaya na jarabawa, ɓarawon jarabawa, wallahi tallahi ya fi ɓarawon yankan aljihu haɗari. Haka malamin da ya ƙara maki ɗaya ya fi wanda ya je sata a gwamnatance, domin ka je ka ba shi maki, da wannan makin ya zo ya zauna a kujerar da bai kamata ya zauna ba, da wannan makin naka ya je ya zauna inda bai kamata ya kware ba, yana tabbarna, yana kashe mutane. In ɓangaren kiwon lafiya ne, ya kamata a sha magani kwara biyu, ya yi rubuta kwara huɗu, tunda bai karanta ba. Gyara samun sa'a ne. To ire-iren wannan suna nan da yawa, amma an fi wannan a cikin addini. Sallah, azumi, zakka, hajji, duka a jahilci muke su, sai dai kawai Allah ya tusa wani karɓa kawai. Da haka taƙaice ya kamata a ce ladanai su iya kiran sallah, haka kuma masu sallah su ma su iya sallah ko da babu ladan da abin da ke da alaka da wannan. Hadisin da muka karanta yanzu cewa idan mutum ya ji abin da ladan yake faɗa, to shi ma sai ya faɗa in ya faɗa daidai. Akhrajahu al-Bukhari, kitabul adhani, babu ma yaqulu idza sami'tu al-munadi, babu fadlul azani wa harbu shaytan, shayatin ko shaytan inda sami'ahu. Wato babin da ke magana falalar kiran sallah da kuma yadda shi yake gudu inda sami'ahu, a lokacin da ya ji kiran sallah. Falalan kiran sallah yadda yake da falala, da kuma shaidan da ya ji an kira sallah sai ya ga ya gudu a guje. Hadisi Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah ce idza nudiya lis-salati, idan an kira sallah, adbara shaytanu wa lahu duratun. Idan an kira sallah shaidan yana juyawa, walahu durat, yana gudu, yana fitar da iska, yana tusa kurkur haka saboda wahala. Ko dan adam iya ji wahala haka yake yi. To idan shaidan ya ji an kira sallah, kamar ana zane shi ne. Shi yasa ko da ruqiya za a yi sai an kira sallah. Idan za a yi ruqiya ta shari'a, za a cire shaidan, sai an fara kiran sallah. Wannan kiran sallan kaɗai yana tsorata sai gudu a guje. Kiran sallah yana da falala ƙwarai da gaske, ko da ba lokacin sallah ba. Hatta la yasma'u ta'dhin, zai ci gaba da gudu yana fitar da iska har sai ya kai inda baya ji. Fa idza qudiya nidaa, in an gama kiran sallah, akbala, sai sake dawowa. Hatta idza thuyiba bis salati, sai an je wajen tada iqama kuma, adbara, ya sake fallawa a guje. Hatta idza qudiya tathwibi, sai ya ji an gama iqama kuma, sannan sai ya sake dawowa, akbala, ya sake dawowa. Kai sharri shaidan fa, kai ja'iri munafikin Allah. Idan an kira sallah ya gudu a guje, in an gama ya dawo, in an je iqama aka ce Allahu akbar, ya sake fallawa a guje, in an gama iqama ya sake dawowa. Hatta yakhtara bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya kawo tunani, ya ƙarshe tunani tsakanin mutum da ransa. Ya ƙulu, yana cewa uzkur kaza, uzkur kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza, kar ka manta fa baka biya kuɗin wata ba, kar ka manta ce fa ka ya kare ba, kar ka manta fa ka san wannan abin ka kaza ba, kar ka manta fa kuɗin ka ya kare ba, kar ka manta alƙawarin ka da wani. Ya ta tuna maka abubuwa. Lokacin Imam Malik, wani bawan Allah ya je gurinsa yana neman addu'a ta yadda zai daina tunani a cikin sallah. Sai ce da shi, idan kana son a gaya maka abin zaka daina, shine wato a mantuwa ya ce shi ne yana yawan mantuwa. Shi wala kuɗi ne ya ajiye kusan shekara kaza, yanzu buƙatar kuɗin ta taso kuma ya manta yadda ya ajiye su. Kasan mutanen da ba banki, za a je a abin a gina ƙasa, abin nan tukunya za a sa musamman da gwala da kuɗi a je a binne. Shi ya san ya ajiye wannan kuɗi, ga buƙata ta taso ya manta.
Duk gidan nasa ya zagaye da gini ya rasa inda wurin yake, ya yi gida rami. Ya ce je kai sallah. Ya ce aka maka Allah ina maganar addu'a. Ya ce nace ka je kai nafila kawai. Ya ce to shikenan. Yana zuwa ya arwala yana cewa Allahu akbar, a raka'a ta ɗaya sai tuna inda kuɗi yake. Haka dai da amarin ce gama, yanzu ya tuna da kuɗi yake, kuma yana tunanin cewa zai kashe su kuma. Amma ne je ya gama sallah da kai nafila ce a Allah ga wata mallam na gane inda kuɗi ne yake. Yanzu yaya aka samu wani ce ai shi dan haka yake. Ai duk tunanin duniya shi dan ya kwamace maka kai asaran shi, in dai magana ta duniya ce zai iya tuna maka da wannan. Eh, lahira ne bai son ka samu. Eh, amma insha Allah duk abin da kake buƙata na duniya zai tuna maka da shi. Kana kabbara ce ka manta tsakanin ka koyi magana da wani kuɗin nan na kwana kaza, eh haka ne ba, sai ce to ya za ka kashe su ne, ya zo wa za ka kira wajen kaza, har ka manta ka ana kai. Manzo Allah yake cewa ya ce ka je, wato nan shedan yana zuwa yana sa wasu wasu tsakaninka da ranka, tuna kaza, tuna kaza, liman lam yadhkuru kaza, me yasa ba za ka tuna da kaza ba, me yasa ba za ka tuna da kaza ba, ka tuna kaza mana, hatta ya dhalla ar-rajulu la yadri kam salla, har mutum ma ya gushe yana tunanin wayar ka nawa mai irin wannan. Kuma yanzu ya kamata a ce yana samuwa ko da ka kabbara sai a ce ka san kuɗin mai ya karu, ga kaza ya karu, ga ba kaza, ga ba kaza. Dai na gana dan ɗaya liman yana yawan rafkano, ya kamata a duba a gani abin da ke faruwa. Wani wannan wani limami ne ya ce kai ni na ga kabbara ta wayar ka nawa muka yi, aka ce ma raka uku aka ce a aka ce wallahi raka uku, to shikenan dai sai ƙara uku kuma. Sai subhanallahi wa ta'ala, to kun ce raka uku aka to ai uku ka ƙara uku ne malam, to zuwa za mu yi, aka ce kai muke tambaya. Kaga farko shi kansa ma bai san sallar ba na farko kenan, don dai liman ya koma yana tambayar lada ne ya za a yi mamu ya za kaga bai san sallar ba. Eh, to saboda ka takeice duk wannan yana nuna shedan yana iya confuse din mutum. Duk wani tunani an ce sai na Umar ma ya taɓa sa wata jallabiya mai tsada ko wata alkibba mai tsada ga masallata. Duk mutumin da ya sallah bai tuna wani abu ba na rayuwarsa na duniya zai ba shi wannan. Tuna annabi ya ce duk mutumin da ya sallah bai yi tunanin wani abu na duniya ba, Allah ya gafarta mai duka zunubinsa. Don abu ne mai wahala, yana da wahala. Sai ya ce to shi wannan ya ce shi gaskiya zai aka ce zai sallah, yana raka'a biyu yana gamawa, aka ce tsakaninka da Allah, ya ce wallahi bai tuna komai ba, abu ɗaya ya tuna. A cikin waɗannan jallabin guda biyu wacce za a bashi? Ai to ka gani, ka ga an samu matsala kenan, ka ga nan ma an samu matsala kenan. Da aka ce dan haka yake zuwa, manzo Allah ce idan an kira sallah ya gudu, in an je iqama ya dawo, idan an tare iqama ya gudu, in an gama ya dawo. Yana sa maka wasu wasi tsakaninka da ranka, ka tuna kaza, ka tuna kaza, hatta ya zalla rajulu la yadri kam sallah, har mutum ya kasa gane sallah nawa yi. To wannan sharrin shedan ne.
To hisabun ya zai zama a sallah ɗin? Gwargwadon Na sallah ɗin, gwargwadon ainihin tirjiyar mutum, gwargwadon abin da zai samu na
Hisabi na wanne? A ya danganta daga ladar mutum, daga ladar imaninsa wajen sallah a kowace sallah dama. Saboda ka'ida ma ko da ba sallah ba, duk aikin da mutum ya tashi gwargwadon imaninsa ake dorawa. Shi yasa aka ce jam'i na da muhimmanci. Idan mutum ya zo jam'i wani lokaci saboda mamu ana karɓar sallar bayan Allah duka. Wani ma na can sahun baya, a bisa imaninsa da tsakanin shi da Allah da ikhlasinsa sai a karɓi sallarsa, don saboda sai a karɓi sallar kowa gaba ɗaya. Abin da ake so ne ikhlasi don Allah, ko mutum ya taƙaita guri, ka taƙaita guri da duniya. Ai wani lokaci waɗansu ba talaucin ba ne kare, wani yana tunanin cewa wane ya fi shi, wane ya yi kaza, yana so ya zama irin wane, dole sai ya zama irin wane. Wani lokaci kuma kasuwanci ne, mota kaza ta tashi, wuri kaza an sada, irin su Alhaji ga yana gaban masu harka. Wani lokaci an loda motoci kaza, amma kai da ma wani lokaci dan abin ka duka bai jari ₦10,000, kana tunanin me za ka yi in ma ba rashin gorace gorace ba. A yanzu a yi tunanin irin masu dogon abin nan ne, yanzu mun ɗauko kaya, kayan suna zuwa, to kayan sun zo, kana kabbara ka ce to shaɗai ce kayan nan sun taso fa yanzu, ka san ƙarfe kaza ya ce ba. To kaga in kana mai sallah Allah taimake ka, baka da matsala. In kai kike da kike shi ne matsalar ai. Kaga idan kana bin ladan kai janka ake yi, kamar mota ne, kana cikin mota ana janka ne, sai da ka je da aka yi ko bacci ma sai kai, amma idan kai ke ja ba da maka yi bacci. To haka matsayin sallah yake a cikin mamu. Idan kai kana bin ladan, duk wani tunanin da zai zo kai baka da matsala, liman ya ɗauke maka wannan, ba ka da tunanin cewa raka'a biyu kai ko raka'a uku kai, iyaka ya aka duka kai maka duka, in an taso ka taso, kawai janka ake yi.
Saboda haka shan shi ɗaya da wahala Allah duka kuma talauci ne ke kawo wannan fa. Allah ya samu dace. Akhrajahu al-Buhari, kitab al-adhan, babu fadl al-azan, babu al-istibab ar-raf'u al-yadayn hadhu al-munkibayn ma'a takbirat al-ihram war-raf'u wa raf'u minhu ko war-ruku'u wa fi ar-raf'i min ar-ruku'i wa annahu la yaf'aluhu idha rafa'a min as-sujud. Wannan yana karanta da abubuwa da dama. Na farko, istihbabin rafa'ul yadaini, mustahabbi ne ka daga hannaye guda biyu, hadhuwan mankibai, wato daidai nan za ka daga shi haka, kai sai ti haka nan, ma takbiratul ihram, tare da kabbaran harama, Allahu akbar. Sannan war ruku'u, da kuma ruku'i, ana so idan kai ruku'u ka saita Allahu akbar, sai kai su abin nan. Wa fi raf'u min ruku'i, haka wajen dagowa daga ruku'i. Wa annahu la yaf'aluhu idza rafa'a min as-sujudi, amma ba a daga hannu idan an dago daga sujada. Idan ka dago daga sujada ba za ka yi haka ba. To da ga waɗansu ma suna haka bayan dagowa. Eh, to galibi shi a suke wannan, ko da ke su haka suke ai abin nan ne kawai. Kwanan baya wani ya tambaya, sai su ya kamata ka tambaya irin wannan hakan da ake, wato kamar kalma ce ta la'anta. Eh, Allah ya la'anci sabban nan guda uku a maganar su, wane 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 wane, Abubakar, Umar, Usman. Duk wanda ya ce maka ba haka ba ne, ka karyata shi, bai karanta ba ne, haka abun yake. Saboda ka sunnar annabi ai guda ɗaya ake yi, kuma shi ma ba a yin annago daga sujada. Za mu je da ake karantawa nan. Hadisu Abdullahi bin Umar bin Umara qala ra'aytu Rasulullahi, ya ce na ga manzon Allah, idza qama fi salati, idan ya tashi wajen sallah, rafa'a yadayhi, yana daga hannayensa, hatta ya kuna hadwa mankibaihi, har sai ya kai daidai kafaɗansa, Allahu akbar. Wa yaf'alu dhalika hina yukabbiru lirruku'i, yana yin haka lokacin da zai kabbara domin yayi ruku'u, ma'ana Allahu akbar sai ruku'u. Wa yaf'alu dhalika idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, kuma yana ɗagawa lokacin da ɗigo daga ruku'i. Wa yaqulu, sai ya ce sami Allahu liman hamidahu. Wa yaf'alu dhalika fi sujudi, kuma yana aikata haka a sujada, amma banda ɗagowa, Allahu akbar sai sujada. Kun ga can hadisin ya ce ba a faɗa lokacin ɗagowa daga sujada. La yaf'alu, ba ya aikata haka. Na'am, wala yaf'alu dhalika fi sujud, ba ya aikata wannan a cikin sujada. To a nan ba mu je wajen ɗagowa ba an yi haka ko koma ba ya haka, kuma ɗaya ma ake yi, ko da ma kayan wancan a ɗaya za ka yi, amma ba hakan ba kana abin nan. To saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda za ku fahimce su. Haka wajen sallah a haɗe ƙafafuwa guri ɗaya. To da daga cikin aƙida na waɗansu, wato aƙida na rabita, saboda ƙoƙarin cin karo sunnar manzon Allah ne. Ai su da suke wannan dama a galibi. Eh, to shi yasa idan kaga mata suna wannan sallah, ba wai sallan sallah ce ta yan shi'a. Duk mutum da tana wannan ya kamata ka hana ta. Ba taɓa sallah tun farkon musulunci har ƙarshen musulunci ba a wannan. Saboda haka manzon Allah yana wannan, idan zai kabbara sai ce Allahu akbar, idan zai ruku'u Allahu akbar, dagowa daga ruku'u Allahu akbar, sujada haka. Amma wala yaf'alu dhalika fi sujudi. Eh, wasu haka suke sallah, ga wani ma haka yake kawai. Eh, kaga haka ai ya kamata komai ka san me ina ka ga wannan kuma ya saka ciki. Nan da ya ce haddu wanki bai, ma'ana yana nufin wato idarahu wa maqabilu maq'adai, yana nufin cewa izar dai abin da yake nufi kenan. To ga wani babu, babu ithabatu, babu ithabu takbiri fi kulli khafd. Mun tsallake wani wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitab al-adhan, babu raf'u al-yadaini idha kabbara wa idha rafa'a wa idha rafa'a. Ko hadithu Malik ibn Huwairith, hadithu Malik ibn Huwairith ana Abi Qilabata annahu ra'a Malik ibn Huwairith idza salla kabbara wa idza rafa'a radaihi. Wannan hadithin na shi Malik ibn Huwairith, Shi kadai ne, wato shi a hadisin da aka ce zaman da ake wajen sallah, jilsatul istiraha, shi kadai ne ya rawaito shi a cikin sahabbai gaba ɗaya. Banda shi babu wanda ya rawaito wannan hadisi, shi Malik ibn Huwairith. Da haka malamai waɗansu ma ba su ba da ƙarfi akan wannan ruwaya na zaman da ake na jilsatul istirahi ba, amma ruwaya ce mai ƙarfi don kafa hujja da wannan dalili. Aka ce kuma ai shi kadai ne ya rawaito hadisin sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda nake yi. To tunda ya rawaito wannan hadisin, ashe ya ga annabi yayi wannan kenan, ku yi sallah yanda kuka ga nake yi. Shi kada shi sabai aka ce ya rawaito wannan hadisi. To wannan dalili yasa har Imam Malik ya in ba dan da shi ya rawaito wannan hadisin ba, to da wancan hadisin ba a karɓe shi ba, domin shi ya karanta ne practical daga annabi kai tsaye, ku yi sallah yanda nake yi. To shine marwacin wannan hadisi, shine Malik ibn Huwairith daga Abi Kilabata annahu ra'a Malik ibn Huwairith idza salla kabbara, in zai salla yana kabbara, wa rafa'a yadayhi, daga hannayensa, wa idza arada an yarka'a, idan ma zai yi ruku'u, rafa'a yadayhi, ya daga hannayensa, wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, in ya dago kansa daga ruku'i ma dai rafa'a yadayhi, ya daga hannayensa. Wa haddatha anna Rasulullahi sana'a hakaza, ya ce annabi ne ya haka din. To kaga shi hadisin su karbabbe ne, tunda shi rawaito wancan hadisi na sallu kamar ra'aytuni usalli. Saboda haka idan kaga mutum yana sallah yana daga hakan nan, a gaskiya ba addini ba ne. Ko dai ka daga wajen ko kuma wajen kunnuwa, akwai hazba wanke ko kuma hazba uznai, duk kowane ruwaya ya tabbata. Amma mutum ya hakan nan, shi bai je wajen kunnuwa ba, bai je wajen wannan ba, to bai tabbata ba. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari, kitab al-adhan, bab raf'u al-yadayn idza kabbara wa idza rafa'a wa idza rafa'a. Kaga wa idza raka'a wa idza rafa'a. Babu, ga wani babu kuma, ithbat at-takbir fi kulli khabdin wa raf'in fi salati illa fi raf'in min ar-ruku'i fa yaqulu fihi sami Allahu liman hamidahu. Babin da ke tabbatar da ithbati, tabbatar da takbiratayn, kabarbari, fi kulli khabdin, a kowane ruku'i zaka yi, a kowane dukawa za a yi, war raf'u fi salati, da dagowa daga cikin sallah, illa fi raf'i min ar-ruku'i, banda dagowa daga ruku'i, fa yaqulu fihi sami Allahu liman hamidahu. In zaka ce Allahu akbar, amma in zaka dago me zaka ce? Sami Allahu liman hamidahu. Amma kowane dukawa zaka yi, dukawa, sujada, dagowa, ruku'u duka, dagowa daga sujada duka, amma banda dagowa daga ruku'u, wannan abin da ka faɗa shine sami Allahu liman hamidahu. Hadisu Abi Hurairata annahu kana yusalli bihim, hadisin Abu Hurairah ya kasance yana sallah da sahabbai, fa yukabbiru, sai ya kabbara, kullama khabada wa rafa'a, a duk lokacin da ya duka ko ya dago. Fa idan sarafa, idan ma ya gama sallah, qala inni la ashbahakum salata bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni na misalta muku irin yadda manzon Allah yake sallah. Kaga sahabban manzon Allah kenan, komai nasu irin na manzon Allah ne, yanda manzon Allah yake sallah, yanda yake tafiya, yanda yake cin abinci, yanda yake magana, yanda yake murmushi, yanda yake duka wajen biyan buƙata, komai irin na manzon Allah. To amma dan rashin mutunci sai a ce mai koyi da manzon Allah a wajen tafiyarsa, a wajen magana, a wajen cin abinci, a wajen sallah, a wajen magana, a wajen duk abubuwa, wai shi ne maƙiyin annabi. Amma kuma su suna sa'a masa, su yi salati irin nasu, su yi cin abinci irin nasu, su yi magana irin nasu, ba na annabi ba wai, amma su ne masu son manzon Allah. Sun kasa son yadda ake nuna son annabi. Malamai suka ce alamatu muhabbatihi ittiba sunnatihi, alamar kana son annabi ka bi maganarsa da aikinsa a aikace, shine ba da bariki ba ne, ba son baki ba ne. Son annabi shine bi umarninsa. Ko da mahaifinka ne, ka ro tunda saba ka je ka duka ka gaida shi, ka zo ka duka ka gaida shi, da yamma ka gaida shi, amma in ya ce bari baka bari. Kana zaune zai je ɗauki abun gona, ya je aikin gona ya dawo, ya ɗauko kaya, kana kallon shi ka sun koyar da kai. To ina amfanin duka da kai masa? Ba gwara ka hau itace ka gaida shi ba? To ina amfanin duka wannan ka duka munafici na iskanci ma? Ai in dai girma shi zaka yi, Duk abin da ya faɗa, ko kana so ko ba ka so, zaka bi. Idan ya ce bari, ko abin ya dame ka, ka ce an gama mai gida, shine girmamawa. To da kama ka zo ka duka ka gari shi kuma ya zai magana ka tada ita, ka ce ko ubanka ne bai isa ba. Ka san wani ɓaci haka ya ce ko ubansa ma bai hana shi. To kaga ba girmamawa, ai uba ba a wasa da shi. So daga a taƙaice, bin annabi, koyi da shi. Abu Hurairah ya ce zan misalta muku irin yanda annabi yake sallah. Wannan shine idan zai kabbara ya daga hannunsa ya ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, Allahu akbar. Dukawa da tashi duka Allahu akbar ake faɗa, banda wajen ɗagowa daga ruku'u. Wannan hadithi akhrajahu al-Bukhari, kitabul adhan, babu itimamu takbir fi ruku'i, wato babin cika kabbara a wajen ruku'u. Daga kayan ruku'u ka gama kabbara kenan. Hadisi Abi Hurairah ta kala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama ila salat. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya kasance idan ya tashi zuwa sallah, yukabbiru hina yaqumu, yana kabbara lokacin da ya tashi. Thumma yukabbiru, sannan yana kabbara hina yarka'u, lokacin da zai yi ruku'u. Summa yaqulu, sai ce sami Allahu liman hamidahu. Kaga ba da ce me ba Allahu akbar ba ko? Hina yarfa'u sulbahu min ruku'i, lokacin da zai miƙar gadon bayansa wajen ruku'u yana cewa Allah min ruku'i, daga ruku'u. Nan to na tsallake wani kenan. Hina yarka'u summa yaqulu, ko na tsallake wani ne? To idza qama ila salati yukabbiru hina yaqumu, thumma yukabbiru hina yarka'u, summa yaqulu sami Allahu liman hamidahu, summa yarfa'u ko? To nan na tsallake nan kenan. Hina yarfa'u sulbahu min ar-raka'ati, lokacin da zai miƙe gadon bayansa daga raka'a, raka'a ɗaya kenan. Summa yaqulu, sannan ya ce, wa huwa qa'imun, yana tsaye kyam, sai ce rabbana lakal hamdu, ko ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko wanne yayi. Summa yukabbiru hina yahwi, lokacin da zai duka, zai sunkuya kenan. Summa yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, sannan ya sake kabbara a lokacin da ya daga kansa. Summa yukabbiru hina yasjudu, ya sake yin kabbara lokacin da zai sujada. Summa yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, lokacin da zai ɗau kansa daga sujada ma yana kabbara. Summa yaf'alu dhalika, haka yake aikatawa fi salati kulliha, a dukkan sallan da zai yi, hatta ya qadiyaha, har ya kammala sallah. Wa yukabbiru hina yaqum, ya kabbara a lokacin tashi, min at-takbiratayn, min at-tathlisatayn ba'da al-julus, har ma bayan zama yana faɗar wannan. To wannan hina hinan da ake faɗa, akwai hina zarfu makan ko zarfu zaman. Wato kamar a ce lokacin ce Allahu akbar sannan ya miƙe. Wasu kamar ce a hina Allah sai ya miƙe kenan, kamar wato zai ce lokacin da zai tashi, zai tashi da kabbara. To don haka za ga waɗansu, musamman waɗanda ba su bibita sunar annabi, wani sai ya miƙe kyam sai na ce Allahu akbar, ko kuma sai ya yi sujada, in kabbara ne zai haka, sai ya kai kabbara sai na ce Allahu akbar. To wannan hina hinan yana tafiya tare da aiki ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Amma idan ka ce sai ka je hakan nan kana ka ce Allahu akbar, to ba haka hadisi yake ne ba. Ko kuma sai ka je sujada sannan ka ce Allahu akbar, ko sai ka miƙe kyam sannan ka ce Allahu akbar, ba haka yake ne ba. Hina lokacin da yake tafiyar da aikin ko kuma lokacin da ya miƙe. Kaga idan ka bara, idan kai kana zaune a tahiya, sai ka ce Allahu akbar sannan sai ka miƙe, yayi. Ko kuma ka ce Allahu akbar, shi ma yayi. Abinda wannan hina take nufi kenan. Amma ba sai ka miƙe kyan ba tukuna. Amma agalabin hina din lokacin da zai yi, kaga iza qama hina yaqumu, lokacin da zai sallah sai ya ce Allahu akbar. Da haka wajen kabbara ba sai ka haka ba, sai ka daga hannun sai ka ce hakan nan, ka ce Allahu akbar, ko kuma ka ce Allahu akbar. To wannan abin da wannan summa take nufi, hina hina a madadin thumma, lokacin da zai tashi, lokacin da ya kabbara, lokacin da ya miƙe, lokacin da ya ɗago daga sujada, yana faɗan wannan ɗin. Ta haka haka ma Yana yi lokacin da ya tashi daga zama na biyu, haka yake, ya ce Allahu akbar, sannan ya miƙe. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, akhrajahu al-Bukhari, kitab al-adhan, babu takbir idza qama min as-sujud. Lokaci yayi ko akwai sauran? To bari mu karasa wannan babin ko. Hadithu Abdullahi ibn Husayn an Mutarraf ibn Abdullahi qala sallaitu khalfa Ali ibn Abi Talib. Ga hadisin Imran ibn Husayn, Allah kara masa yadda, daga Mutarraf ibn Abdullahi ya ce sallaitu khalfa Ali ibn Abi Talib, na yi sallah bayan Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib, wato Ahlul Bait kenan. Yace ana wa Imran bin Husayn, ni da Imran bin Husayn. Fa kana iza sajada kabbara. To bari mu ji ga hadisi Sayyidina Ali yanda yake yi. Shi Sayyidina Ali ya ce ya kasance, in ji shi Imran, ya ce na yi sallah ni da Imran bin Husayn a bayan Sayyidi Ali, Allah ya kara masa rahama. Fa kana iza sajada kabbara, idan zai sujada yana kabbara, sai ce Allahu akbar, sai ya sujada. Wa iza rafa'a ra'sahu kabbara, in ya dago da kan sai ce Allahu akbar. Kun ga wannan kenan ko? Wa idza nahada min ar-raka'ataini, haka ma idan yayi wajen raka'a guda biyu haka yake faɗa. To kaga nan ba a samu in ya dago zai haka sai ce ta ce ta takbirat ke kenan haka, babu wannan. In dai hadisin sai na Ali ne, wanda ko da ke a galibi matsalar shi ne in hadisi bai daidai da ra'ayin masu ra'ayi ba za su yi da shi ba. Sai ka gama kawo isnadi su ce to mun ji amma ba mu yadda ba, sami'ina wa asaina kenan. To kuma duk mutumin da ka gama karanta mai hadisi ko aya ya ce bai yadda ba, to ya za ka yi da shi? Sai malamai suka ce ai babu, Imam Malik ya ce bai taba wani musu na addini ba, yi muƙabala na addini da wani malamin ilimi ya kada shi, in dai ba jahili ba. Ka ji wani magana malamai, ko duk wani malami za shi muƙabala to zai samu nasara, ya ce amma banda jahili.
Gaskiya ba ta mai fara.
Aka ce to sai ka gama bayani, ce ka gama, ce to ban yadda ba. Ce to ya za ka yi da shi? Kuma shi ba zai kama maka hadisin ba. Ka gama, to ban yadda ba, ce shi kadai ke tsaron muƙabala da shi. Da zai gama sai gama haddasa na akbar na an wani, ce ka gama, ya ce to ban yadda ba. Allah ya kiyaye. Yace ya kasance idza nahada min ar-rak'ataini kabbara, falamma qada salata, lokacin da ya kammala sallah, akhadha bi yadi Imran bin Husayn, sai ya kama hannun Imran bin shi sai na Ali kenan. Faqala, sai ce qada zakarani haza salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ka tuna min wannan irin sallar Annabi Muhammad kenan. Aw qala laqad salla bina salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kai mana sallah irin sallar manzon Allah. Sai na Ali yana gama wannan sallah sai kama hannun sai ce gaskiya kai mana sallah irin sallar Muhammad, ko kai mana sallah irin wannan sallah, mun yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin haka yi mana sallah. To dama shi Ahlul Bait ne ai, maganar addinin dama haka sun gade shi ne ƙarshe. Don haka kaga wannan hadisin ya tabbatar mana sallar Sayyidina Ali babu wannan daga hannaye sau uku, kuma duk littafan addini babu wannan. Kuma idan mutum yana irin wannan ya kamata ya gaya maka inda ya ga irin wannan din, a wani littafi ya gan shi a rubuce, sai ka yi koyi da shi. Allah ya samu dace. Nan za mu kwana insha Allah ta'ala, sai sati mai zuwa da mutane ma kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai ga malam.
Na'am.
Sometimes idan ma idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu. Su wani sai ya raba na da karamu.
Eh, ko ya haka da su faɗa.
Ba sai sun ce sami Allahu liman.
A su ma suna faɗa mana. A suna faɗa mana, ai ba wai a ina ko da ka tambayar ne aka yi amfani ƙwarai da gaske.
Sami Allahu liman.
A abin da ladan ya faɗa, abin da liman ya faɗa, kai ma haka za ka faɗa. Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai ma za ka ce mai bi sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Eh, ba bambanci a nan insha Allah.
Gaskiyar da ake ana rage rage wanda ake.
Eh. A to ai rashin sauraron karatu ne ai. Mutum na ji. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, yawancin malamai sai sun miƙe da su ce Allahu Akbar.
Eh, ba su an samu kuskure ne gaskiya. Eh, hinan ne ba su yi amfani da shi ba, tunda kalma ce ta Larabci.
Wani sai ya miƙe.
Eh, kalma ce lugha, ba islahiyya suke magana kanta ba.
Amma suna cewa wai za ka iya yi kafin ka miƙe, za ka iya yi tare da aiki.
Haka. Eh, shine muka magana yanzu ai. Shine muka magana yanzu ai.
Kamar kana zaune, Allahu akbar, sai ka miƙe, ko kuma Allahu akbar, kowane.
Amma dai ba a yi bayan aiki.
Ba a yi bayan aiki. Yawa, shine aka hana. Ai shine muka bayani yanzu. Kamar sai ka tashi tsaye kyam sannan ka ce Allahu akbar, ko kuma sai ka yi ruku ka ce Allahu akbar, to shi aka hana. Ya kamata mu gane wannan. Amma qabla lamun.
Kada yau ya fi wanda ba kyau.
Na'am.
Wanda speaker da aka.
Eh, a ta yi wannan idan muka bar shi zai zama mana matsala. Eh, Allah sa mu dace, Allah ya mana jagora.
Ya shiga ƙwaƙwalwa.
Eh, yanzu ina ganin kila sai mun sake